Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yanzu agogo na ƙarfe 10 da minti 16. So zan saka timer, zan sa shi zuwa ƙarfe 10:30 da minti 6. Insha Allah minti 20 kenan class ɗin nan zai holding. Kamar yadda na gaya muku, duk sati insha Allah za mu dinga yin business class. Zan dinga koya mana business, irin bayani za mu dinga yi akan ya za a yi ka koyi business daga nan insha Allah. So last week, idan kun tuna, mun fara how to start a business. So na samu magana da yawa ga gurin mutane. Dama shi yasa aka ce idan kana da idea ka gwada, saboda sai after ka gwada za ga me yake faruwa. So na farko, irin akwai corrections da nima ina matsaloli na kenan sanda ina bidiyon, wasu suka ce suna so su dinga ganin sa full screen. So yau muna 1 ga watan February 2026. Duniya tana gudu, yaushe shekarar ta shiga? Kaga har 1 ga wata yau na February, January ta kare. So muka fara how to start a business. Sorry, before then zamu faɗi sunan class din. Business class muke yi. Ga wanda bai gan mu ba, last week mun yi class ɗaya, wannan class na biyu kenan. Wanda bai gan mu ba last week sai ya duba ya gani. Ka duba page ina, za ka ga akwai business class 1. Sannan again, mutane sun yi min magana akan a dinga sawa a YouTube. Shi ma na sa a YouTube dina. Akwai channel ɗita ta YouTube, wannan za ganta haka take, Umar Solution. Ita ce da nake sa abubuwan iPhone tips ɗin nan. Sai na ce to shikenan, yanzu bana na wannan, ka ɗauki wannan sunan ka je YouTube in kana so ka dinga ganin bidiyon clear. Kuma duk sati, maybe baka so ka dinga shigowa TikTok ko Instagram ka gan shi, maybe kana so gani direct a YouTube, sai ka je ka duba wannan channel ɗin, za ga videos ɗin suna nan. So bara na goge ita channel ɗin, na san kun ɗauka. So whatever we are doing, sai mun dinga duba opportunities. So ina so na yi tallan wani abu nima for my own gain, tunda duk abubuwan da za ga irin kana yi for free, kai ma akwai abin da ka saka a ciki. So maybe za ka dinga kallon taya zai dawo. More especially today, maybe za ku ga na sai su ma kasuwa, I have to read, I have to, ka gane abubuwa, time ɗinka da waye. So idan akwai mai son a mai talla, abin da nake son faɗa kenan, maybe kana da wani company kana so a ma talla, kamar yadda nake magana na, I can advertise abin da kake sayarwa a isar wa mutane. So opportunity ce ga wanda yake daga company ko wani abu da yake so mutane su sani, sai ka ɗau number ta a profile a nan Instagram ko TikTok, kamar magana mu gama mu having deal. So how to start a business shi muka fara yi last week. How to start a business, how to start a business. So from how to start a business, mun yi magana akan abubuwa guda biyar last week. Na ce muku kuma abubuwa guda 10 na aji wanda zan gaya muku. So last week mun yi biyar, so today we are going to discuss the other five. Last week mun yi biyar, yau za mu karasa biyar din. A cikin wayata na ajiye su, don haka zan je kan note ɗina sai na gani. So last week idan kun yi, in ka duba bidiyon mu, in kana tare da mu, mun yi start with a problem. Ba sai na yi recapping ba, ka je dai kawai ka duba. Amma yanzu za mu fara daga number 5 ko number 6 kenan, tunda mun yi har zuwa biyar. So number 6 on my list is market every day. Market every day. Wannan abin da ya sa na kawo shi a number ta shida shine, kai da kake fara business ba ɗaya bane da wanda already ya yi establishing kansa. Okay, wanda ya riga ya establishing kansa, ya riga ya zama well developed a business, ba dole sai ya marketing ba kullum. Me marketing ne? Shine talla. Talla kullum is very important idan kana da business, saboda kai da kake tasowa yanzu dole sai an ganka. Mai yin talla aka ce shi yake da riba. So kai da kake tasowa business ɗin kana, to dole sai ka yi talla kullum. Muna nan a cikin tafiyar mu, insha Allah akwai ranar da zan zo za mu yi magana kan ya za ka yi tallan abinka, musamman kai mai tasowa, ta using social media ko using da duk wani abu dai da zai sa a ga business ɗinka. Insha Allah zan yi magana a kansa. So you have to market every day. Kullum sai ka fito, kullum sai ka nuna kayanka, kullum sai ka nuna fa you are into this business, sai ka shiga dukanka ko da yaushe ka tura. Sannan in kana so a ga business ɗinka kuma zuwa participating, saboda mutane wanda suke gani yau da gobe, to shine existing. Komai girman ka, idan baka talla ba za a ganka ba. Sai dai in ka riga ka yi talla dama well established, ka riga ka kai, to shine maybe za ka ja baya. Amma ba wai duka ma babu tallan ba. Maybe za ka ce yadda kake yi da everyday, to yanzu kuma maybe ka mai da shi wani interval saboda an riga an samu abin da ake so. So you have to market every day. Na gaya maka, ka ɗau wannan ka aje. Wanda ake gani kullum shine yake nan, wanda ba a gani baya nan. Mutuwa kenan. Wanda ya mutu shine kawai ba a ganin shi, amma har in dai da ranka, kullum sai ka yi marketing, sai ka yi talla. So wannan shine namba na shida kenan.
Number 6 kenan. So kuma number 7 a list dina shine manage money. Manage money, kana ji? Manage money shi kuma shine irin ya za ka tafiyar da kuɗi a tafiyarka. Misali, ka fara sana'a, dole kana buƙatar ya za ka tafiyar da kuɗi, ya za ka tafiyar da kuɗi. Misali, shi sana'a da ka fara ita kanta tana cin kuɗi, kai za ka ci kuɗi. Sannan duka target ɗin mai muka fara sana'a, ya za mu samu kuɗi ne. So kai da ka fara sana'a, you have to manage money more than wanda already yana ciki din. Management sosai, saboda gina abu kake yi. Sanda kake gina abu, ba a kashe kuɗi. Abinda zan fara faɗa kenan, kar ka dinga kashe kuɗinka da kake yin sana'a farko da ka fara. If you start a business, last week mun yi magana akan irin kanuman dan makaranta ya fara POS da waye da waye haka. So wannan abubuwan da ka fara na POS na waye, maybe za ka fara ganin wani dan profit yana dan running, sai ka ji kawai kamar time yayi da za ka kashe. Dama ka shiga ne wannan business din hungry, looking for money, you are hungry, kana neman kuɗi. So yanzu kuma ka shiga, sai kake ganin kamar wannan kuɗin da ka samu yanzu yanzu kashe shi za yi. To shi wannan kuɗin da ka samu yanzu yanzu ba na kashewa bane ba, kuɗi ne wanda ake mayarwa. Ko da yaushe sai ya zama ya za a ƙara, ya za a ƙara. Mutane da za ka ji sun ce ba su da jari, ba su da jari. To duk a irin guraren nan suke kashewa. Akwai ɗan small abu da za ka samu wanda ya kamata ka mayar cikin business ɗinka da kai da ka fara. To a sai ka ga kawai kai lokacin kashewa ne. To shi kuma kashe kuɗi, ka gane daga lokacin da ka saba kanka kashe kuɗin business, to ana nan ana nan, tun kana kashe riba, to za ka sauka ka koma me? Kana cin jari. To shi kuma matsalar ba a ce ka kashe kuɗi a business ba, management. Shi sa na ce manage. Akwai kuɗin da ake kashewa a business, akwai kuɗin da ba a kashewa, akwai yadda ake profit. For example, let's say kana making profit, let's say kana ₦100 kake samu profit. Ai kaga you are not supposed to kill wannan, kai spending duka wannan ɗarin. For example, maybe zaka splitting into four haka, zaka ce 25 naira, 25 naira, 25 naira, 25 naira. Kaga ka raba ta gida nawa? Gida huɗu. So maybe you can spend wannan tunda you need money kai ma for your essential needs, zaka je kuɗin mota, zaka ci abinci. To maybe zaka yi kanka management duka anan gun zaka tsaya. Kai da kake dan gina kuɗi, shi kuɗi haka ake masa, gina shi kake yi, gina shi kake, business ɗin da kake gina kake. So babu yadda za a ce wai kana samun wai ₦100 kawai kana kashe ta as profit. Maybe ka yi investing 1,000, ka yi investing 1,000, da ka investing 1,000, investment na 1,000 sai baka ₦100. To ya baka ₦100 nan, ta ya zaka zo kawai ka ce zaka kashe wannan duka? You split it into four. Kai zaka tsaya kai kanka. Maybe ina ce four ya takura ka, maybe ba ka rayuwa da ya kamata ba, ko kuma maybe still zaga amfanin neman bai yi aiki ba. Amma dai me ka zama kana da wani a cikin nan gurin, maybe you live around wannan budget ɗinka ya zama around wannan kake living. Wannan kuma sai a mayar da ita kan me? Sai a mayar da ta kan ₦1,075. Kaga dai ana da 1,075. To next idan ana neman kuɗi, me zai faru gobe? Da an yi investing 1,000, an samu ₦100. Kaga nan gurin akalla idan aka yi investing next, za a samu maybe, za a samu 1,000, za a samu ₦100, maybe ko 0.1 ma aka samu, ko wance ta ƙaru ta profit, ko 0.5 ne, ko 101 ne aka samu, an ƙaru. Da ana samun nawa? 100. To sai ka tuna yau aka samu wannan 101, 101 da aka ƙara splitting into wannan, haka za ga jari yana ƙaruwa, jari yana ƙaruwa, jari yana ƙaruwa. Daga 1000 ɗin nan sai ga maybe kana da millions, millions, millions za ga kana da su. So that's how ake managing kuɗi a business. Ko da yaushe sai ana mayar masa. Ba ana samun kuɗi a business ake kashewa duka ba, saboda ana kamar ma jiran kuɗin ake. Idan ka riga kai developing mentality nan da kana samun kuɗin complete zaka kashe, business ɗin babu lallai ya growing. Ina san maybe I'm going too fast, but please bear with me. A haka dai har zan goge insha Allah, tunda ni ma yanzu na fara wannan abun, ku yi haƙuri da ni. So wannan abu na bakwai kenan. Bara mu je abu na takwas. Ku dinga jotting wayannan abubuwan yadda na gaya muku. Abu na takwas shine ka zama mai haƙuri and discipline. Be patient, haka na rubuta. Wayannan fa duk abubuwan da nake faɗa, za mu zo real into business. Wayannan abubuwa ne that you have to know them before ka shiga business din. Za mu shigo real into business din sosai. Patient and discipline. Me wai patient? Haƙuri kenan. Discipline kuma shine kamar yanzu yadda na yi bayani a can gurin. Kaga yanzu zaka iya zuwa, patient mun sani haƙuri, ko me zaka yana buƙatar haƙuri. Za ga ka gwada bai ba, duk wannan abin da nake faɗa a baki duk ka yi su amma ba su yi ba. So haka business yake, a farko baya yi, a farko yana da wahala, yana da wahala sosai. Ka je ka tambayi duk wanda zai gina wani abu a farko, ka tambaye shi farkon rayuwar shi da zai gina abin nan, zaka zai ce ma da wahala. So haƙuri zaka yi sosai. Haƙuri ne wanda ba za a ce ma ga amount of time da zaka ɗauka ma kafin business ɗin ne ka yadda ko za a ta cewa ka yi, saboda you are on the right way. Ko za ka yi ta haƙurin nan har sai Allah ya kalli wannan haƙurin naka, ya yi blessing ɗinka da wannan business ɗin da kake ta chasing. Haƙuri yana da muhimmanci sosai. Sannan discipline, shi kuma discipline shine wannan abin da na gama faɗa.
Na zana muku, na ce cewa sai ka kalli, sai ka ɗauki riba ka raba ta gida kaza, kai waye. Kowa ya sani, kowa ya san wannan abin zai yi don me? Don ya samu jarinsa ya girma, business ɗinsa ya girma, wannan abubuwan zai yi. To amma me, wa yake da discipline ɗin da zai yi haka? Ka sani amma za ka ƙi. To a business sai ka san cewa kana da discipline akan cewa haka zan yi fa, haka na tsara cewa zan cire naira 25 ɗin nan, ajiye ta, naira 25 zan mera investing ne ba, ka gane? So haka yadda kai wannan tsari, sai ka bi kansu, ka bi, sai ka bi, sai ka bi tsarin ka tafi. Kar ka sake ka sauka. Dole sai kana da wannan plan din kuma ka bi shi. Idan baka da discipline din bin wannan abu, shine discipline. Discipline shine ka san abu shine daidai, dole a yi shi da a ci gaba, to dole ka yi shi. To sai ka yi wannan abubuwan da aka faɗa. Complete abubuwan da ake faɗa suna buƙatar discipline. Wani zai fara, zai daina, ka gane, sai ya sauka. To kana sauka daga track, ka manta, ka tuna ka sauka daga line da aka ɗora ka, da aka koya maka, yanzu kuma kana yin gaban kanka. Ko addinin ka da ya zo ya baka ga fudu, ga ya turo ma annaba, ya turo Qur'ani, ya turo hadisi, ka gane, duk ga abubuwa nan da za ka yi dan ka san addinin ka. So in ka sauka, to ka zama wani abu daban. So shi ma business din haka, in aka baka blueprint, ko kuma kai kan blueprint din cewa to ga yadda zan tafiyar da shi, sai kuma ka zo ka sauka sanadiyar maybe wani nanayenka ko wani abu, to za ga ba za a samu abin da ake nema ba. So you have to have discipline, sannan ka zama mai haƙuri. Abu na takwas kenan. Ina kallon time, har mun ci minti 10. Abu na tara kuma sai na ce upgrade yourself daily. Upgrade yourself daily. Ko yau ina ga Instagram story na, sai da na faɗa abin nan, saboda na ɗan biya abubuwan kafin na shigo daily. So a business, bismillah, a business da kuke gani, kai kai ne business. Ba wani abu ba ne business ba, kai ne. Ba yawan kayan da aka baka ba ne, ba yawan jari ba ne business ba, kai ma kai ne business. Ya kai upgrading kanka shine, yanzu misali, kana ganin ka iya business, ka iya, I don't have to tell you anything. Wa ya za wani ko a wai a TikTok ya zo ya koya ma business? Sorry, za ga irin ya za a yi wani ya zo ko ya koya ma business. So ni yanzu idan ni ne kai, ni yanzu jina nake na iya, misali, ai zan ji to me zan wani ƙara wai sai wani ya koya mun kome. Amma wallahi in yaro dan shekara 2 na ga yana yi, sai na tsaya na ɗauka. Saboda me? Ina upgrading kaina ne. Da iya experience da nake da shi iya nawa ne, experience ina na wannan ganin cewa na iya ɗin nan. Sai na ga wani yaro dan shekara 2 yana abu, sai na tsaya na ɗauka. To yanzu ka tuna, ina da abuna, ina da experience ina da nake da shi a kasuwanci, sannan kuma na ga wani yaro yana kasuwanci dan shekara 2 ma, a bashi ƙaramin yaro, sai na ga yana yi, sai na ɗauka na ƙara a kaina. Kaga yanzu ina da nawa, ina da nashi, to na yi upgrading kaina. To abin da nake so na ji hankalinka to wata sana'a ka shine, duk lokacin da kana sana'a ka, duk wani abu da ka gani wanda zai ka ci gaba, wannan abin zai ka ci gaba, ba cutarwa ba ne, to ka yi shi. Ka gane, ka yi shi, ka dinga upgrading kanka ko da yaushe, ka dinga tunanin ta ya za a yi na improving business ina, ta ya za a yi na ƙara sani, ta ya za a yi business ina ya ƙara gaba. So by daily, abin da kake yi daily shine zai irin su fita da wuri da nake faɗa a neman kuɗi, sai ka fita irin da wuri, sai ka kwantar da kai, an koya maka abubuwa da yawa. Wa'annan abubuwan duk suna cikin abubuwan da kake upgrading kanka. Ka gane, akwai wasu ɗabi'un halayenka, ɗabi'unka da kake duk ka watsar da su, sannan da kana son sai an daina su sannan business zai ci gaba. Misali, ran nan muna zaune da abokina, sai nake gaya masa lokacin kallon bal ne ya lokacin sai yake kallon bal, sai aka kira shi akan business, sai sa wayarsa a DND. Sai na ce kai, sai ce kallon bal yake. Nace amma ana kallon bal shikenan ba za a yi business ba? Ya kamata a fixing din kallon bal din ya koma, kar ya shiga da business. Ka gane abun? Saboda wannan customer din da aka yi neglecting a lokacin nan, shi wannan customer ɗayan nan da kana ganin kamar lokacin you are watching football, so amma kuma customer ya zo ka nuna mai a sai ya jira ana kallon. To wannan customer ɗayan maybe ya zo da wani albarkaci da idan aka yi business da shi zai canja rayuwar ma yadda kake business. To amma kuma saboda wannan ɗabi'ar taka ta sai ka kalli bal, ba na taɓa yan bal ba, ko da irin wayannan abubuwan su za ka yi fixing. Ka duba su da yawa ka gani akwai wasu ɗabi'u da kake ko wani abu da ka san cewa yana affecting business ɗinka, to sai ka kawo da shi. Saboda shi wannan business ɗin da kake gani, you have to go in dukanka, dukanka sai ka shiga, sai ka shiga, kai haƙuri ka akwai abubuwa da yawa za ga sai ka canja halayenka complete, sai sun canja sanadiyar business. To haka ake masa, you have to upgrade yourself ko da yaushe, ko da yaushe ka dinga ɗaukan wani halinka wanda bai da kyau kana gyara, saboda yana affecting business ɗinka. So wannan na tara kenan. Sai kuma na ƙarshe, na 10. So yau time ma ya ban mu ma. Sai na 10, sai na ce think long term. Shi na ce a number 10, think long term. Shi think long term, abin da nake nufi shine, daga think kun san tunani, long tsayi, term kuma lokaci ko. So shi Shi think long time, kana ji, abu ne wanda nake so na sa a kanmu. Duk wannan abubuwan da na gaya maka ya zama to a ƙarshe a foundation ɗinsu kuma ana da wani dogon tunani akan abin. A daina yin tunani a business gajere, a daina yin tunani kawai zan dinga ɗan yin business ɗin nan ne don na ɗan samu na kashewa, don ɗan samu na kati. Duk wa'annan you are thinking short, you are thinking short. Like irin business ɗin kama tun yadda kai tunanin ɗora shi akai kayi ne kawai saboda ka ɗan samu, ka ɗan samu, zaka ji yadda kake cewa ka ɗan samu, kaga kayi shortening abin. To shi kuma you become what you think about. Idan kana tunanin abu, so you become abun, ka gane? Shi yasa zaka ji wasu sun ce "Fake it till you make it." Wasu za su ce maka sai sun yi faking life sannan suke making ɗinta. Haka tunanin su ya ba su, kuma za ga yana musu aiki. Za su yi faking din, za ga wani ya tashi, tun da ya tashi fake life yake, amma ƙarshe sai da ta fake life din sai da ya kai shi. Maybe yana yin abubuwan shi mai kuɗi ne kowa, amma ƙarshe za ga sai da ya kuɗin, saboda a cikin kansa ji yake shi mai kuɗi ne, ba shi da kuɗin amma yana abubuwan masu kuɗi. So even business ɗinka in ka ɗauko shi, sai ka ce za ka dinga yin tunani kaɗan a kansa kaɗan, irin kawai ka ɗan yin shi ne dai saboda kaga ana yin business, kaga baka da wani wannan, ka yi shi ne kawai saboda kana ɗan so ka dinga samun na kati. Kaga ai wannan ka gina shi yadda kawai zai canja rayuwarka, zai canja wanda yake tare da kai, zai canja duka iyalinka, kowa ya canja shi. Ka dinga irin wannan tunanin, ka dinga gano abin ka company ne, ka dinga kaga irin dogon tunani kenan. Sannan yau za ka dinga yin abubuwan da zai kai ka gurin. Akwai abubuwan da yau idan ka yi, your business is going to stay short, ba zai yi nisa ba, saboda sanadiyan me? Ka yi abubuwan da ya tsayar da shi, ba zai ci gaba ba. Misali, yanzu in za a gina gida, za a yi foundation. Idan aka zo za a yi foundation, idan ana tunanin gidan nan, injiniya zai gaya ma wani iri ake so, wanda zai yi shekara 20 ko 30 ko nawa. Ka gane irin ko gada da ake yi ta saman nan, gada wa'annan na gari da za ga ana yi, bridges nan, za ka ji an ce so shekara kaza aka ba da warranty akan ta. Shi injiniya abin da ya sa ya ba da garantin nan, shi ya san me ya ajiye a ƙasa, shi ya san me yayi. So kai ma da kake gina business, in dai kana so je long time, ya je kamar shekarun nan da gadan nan za ta yi ko gidan nan yayi da kwarin sa, to tun a ƙasa za ka yi, akwai foundation da za ka yi laying wa'anda insha Allah za su kai ka. Amma idan ya zama cewa baka da wannan foundation din, kawai kai yi kake anyhow, to dama zai rugushe, zai rushe, saboda kai kanka ka san me cewa kai baka so ya kai gurin nan. Injiniya shi dan kasuwa ne. In aka zo aka sami injiniya aka ce masa shekara ɗaya ake so gadan nan ta yi, akwai wanda zai maka shekara ɗayan za ta yi cif. Shi dan ko me ka ce shi zai ma, amma zai baka shawara mai da za a yi dai dogon, maybe kaga yafi cin kuɗi ko waye. To ita ma kasuwar haka, idan aka ce za a yi dogon tunani, za ga maybe tafi consuming time, tafi consuming energy, tafi baka wahala, tafi buƙatar large capital da abubuwa da yawa, ka gane? You start small, ko da babban ne, even if you are thinking long term, you still ka yi starting small small, a hankali a hankali, za ga hagurin za ka je. So ka daina shortening tunaninka akan business, irin yayi long irin kaɗan kaɗan kawai wai. Kowane business ka shiga cikinsa, kawai ka dinga ɗauka sai na zama top a business ɗin, kuma ka dinga abubuwan da sai ka kai top ɗin, insha Allah za ga nasara. So ina ga abin da muka ci yanzu, na ce za mu gama da rabi da minti 7, da rabi da minti 6, nan da rabi da minti 4. So time kusan ya ban mu. So wayannan a taƙaice kenan yau abin da za mu faɗa. Idan akwai mai tambaya ko akwai wani abu da na faɗa ba daidai ba, saboda last week na kalli comment, ni I used to read comments na ga me kuke cewa, saboda ina koya ne daga ku. Akwai wanda suka ce mun ai ba ma haka za a yi starting business ba, din na koya. To ni dai a iya nawa kenan, ni a iya nawa tunanin kenan wannan. Na gaya muku ina yin wannan abun ne to give contribution to the society. Irin abin da na sani zan iya fitowa na ɗan yi magana iya abin da na sani, wannan iya sani na kenan. Maybe kana da abin da yafi wannan, shi yasa kaga ban iya ba kowa. To idan kana da wanda yafi haka, ka zo ka koya min, ni zan ɗauka, ba wani abu ba ne ba. Sannan if you have any question ko wani correction a mun a comment section, kamar yadda na gaya muku, idan akwai mai son a yi tallansa a cikin wannan program, insha Allah za a yi. Next week ina ga za mu yi magana akan yadda za a haɗa jari, saboda babu yadda za ka fara business ba kuɗi a hannu. So insha Allah next week zan fara classes shi kuma akan yadda za a aje jari. Mun wuce how to start a business insha Allah. A taƙaice kenan, how to start a business dogon tunani ne, kuma ya danganta da wani irin business ne, kowa da irin nashi. So wannan shine a taƙaice insha Allah. Na gode sosai, sai mun gan ku next week Sunday.